Bismillahir Rahmanir Rahim. Tubalin Toka kashi na 68. Gashi kuma sashen naka babu gyara, sai dai ka shiga toilet ɗin babanka kafin a gyara naka. Yau zan juya insha Allah, Akram ya faɗa yana naɗe hannun rigarsa. Jikin Ikram ne mugun sanyi lokaci ɗaya. Ta fara jin karatun nata ya ma fara fita mata a ranta. Gani da Akram ɗin tun safe yake share ta, musamman furucinsa na jiya ya fi komai mata ciwo na ce mata tana so ya fara bin matan waje. Ita ta masa jagora har ɗakin baba ya shige toilet ɗinsa ya ɗauro alwala ya fito. Har lokacin tana ɗakin jikinta duk a sanyaye. Tare suka fito ya wuce masallaci. Ita kuma dai sashen inna. Da sallama ta shiga. Inna da ke zaune ta sa TV a gaba ta washe baki tana cewa, "Barka da zuwa jikalle, mamman yayi abin kai." Zama Ikram ta tana cewa, "Ina wuni?" "Lafiya lau Ikram." Ɗan tselan a ya ji magana ta kenan ya kawo ki. Ai da ta idan ba ku zo ba wanke kafafuna zan yi na zo har Abuja na tada masa zaune tsaye. Sannan na taso na taso ki mu juyo gida. Dan murmushi Ikram ta inda ta ce, "Bari na ga maki fura." Tukunna dai ina ban yi sallah ba. Hanzarta ki sauke farali dan babu kyawu wasa da sallah. Miƙa Ikram ta koma sashen sa ɗakin mama ta alwala. Sai sallah tana idarwa ta fito falo da dining ta yayin da twins suka zagaye ta tana shafa kansu cike da ɗan so. Serving kanta white rice da miya ta tana cikin cin abincin Akram ya shigo tare da baba suka ƙara so falon. Suna tattaunawa. Bayan sun gama tattaunawa baba ya ce ya ƙarasa ya ci abinci. Dining Akram ya ƙarasa zai yi serving kansa, Ikram ta amshi serving spoon ɗin na hannun sa ta yi serving nasa abinci ta tura masa gabansa. Hankali ya fara cin abinci har lokacin fuskarsa babu walwala yayin da twins ke damunsa da surutu suna cewa, "Abi, we miss you, we miss you two angles. Ina tsaraban mu Abi?" "Tana cikin mota, idan zan tafi zan ba kowace nata." Hope dai kuna mai da hankali a karatu ko? "Muna karatu sosai. Idan mun dawo grandma na ƙara mana ko Afnan?" "Yes Abi, and grandpa ya samo mana lesson teacher." "That is good, my kids." Akram ya faɗa yana smiling yayin da gabaki ɗaya hankalinsa na kan 'ya'yansa. Har ya gama cin abincin ya miƙe yana cewa, "Nur, mu je ki sauke ni airport. Jirgi zan bi na koma Abuja. Na baro aiki da yawa." A sanya Ikram ta ce, "Tun yanzu?" "Eh, na kusa missing flight ma." Ɗakin mama ta shiga ta ce, "Mama, baban twins zai tafi." "To gani nan." Fitowa mama ta tana cewa, "To Allah ya kiyaye hanya Akram." Da amin Akram ya amsa tare da ajiye mama rafar 1000. Godiya mama ta masa sosai sannan ya karasa ɗakin baba ya masa sallama. Sai da suka fito compound Ikram ta ce, "Baka gaida inna ba." "Sauri nake, idan kin shiga ki gaishe min da ita." Akram ya faɗa yana son ƙarasawa bakin mota. Kamar daga sama ya ji maganar inna ta ce, "Wato kai ka fi ƙarfin ka zo ka gaishe ni kake nufi ko? Tunda na ce sai ka maido yarinya gida ta ci gaba da neman ilimi." Kansa Akram ya sunkuyo ya ce, "Ba haka ba ne inna, na baro ayyuka da yawa ne na kawo Nur domin cika umarnin ki ne. Yanzu dai ki haƙuri ki wuce. Ga dai jikar ki na maido miki ita ta cike biro da takardu tunda shi ta zaɓa." Akram ya faɗa fuskar sa a turɓune. Inna ta ce, "Ka daɗe baka ce abin da zaka ce ba. Karatu ne sai ta gama sakaf har sai ya ishe ta ma. Idan ma barazana kake mata, babu barazanar ka da za ta firgita min jikata sai ta gama karatunta." Ikram da ke gefe kuwa sosai wani ɓangare na zuciyarta ya fara tsanar karatun ma. Boot Akram ya buɗe ya kwaso tsarabar da ya ma twins na kayan wasa da kayan zaƙi masu yawan gaske ya ba yaron da ke ban ruwa ya shige da su ciki. Sannan ya zaro kuɗi masu kauri ya miƙa wa inna. Washe baki inna ta ce, "Allah shi albarka mamman." Ya amsa da amin. Ya buɗe mota ya shiga. Ikram ta zaga mazaunin direba ta ja mota har suka isa airport babu mai magana a cikin su. Sai da zai sauka ne daga motar Ikram ta kama hannunsa cikin nata tana murzawa a hankali. Fuskar ta a maraidaice ta ce, "Fushi da ni ko?" Girgiza mata kai alamar a'a. Goshin ta sun bata ya fara bata rafa na 1000 ta da ATM ya ce, "Ki kula min da kanki kin ji wife?" Ɗaga masa kai Ikram ta a hankali ta manna masa kiss saman lips ɗinsa. Sannan ya fice daga motar tana kallon sa har ya shige jirgi. To ranar Monday Ikram ta fara zuwa makaranta, duk da cewa students sun yi nisa a lecture, amma haka bai ba wani bata wahala ba saboda ƙawarta Fatima duk tana yi mata komai da komai. Haka ya mata daɗi sosai. Abubuwan da aka yi babu ita kuwa ta ringa ƙara mata haske akai. Karatun ta take sosai hankalinta kwance, babu abin da ta nema ta rasa, yayin da ɓangaren designing ɗinta na abayas ke ƙara samun cigaba. Suna waya da Akram akai akai, sai dai sau tari idan ya kira ya fi neman 'ya'yansa. Su jima suna waya ko ta amshi wayar sama sama ko ta amshi wayar sama sama suke gaisawa. Duk da abin na damun Ikram ɗin, haka ta danne dai ta share, ta san fushi yake da ita. Yau ba kamar kullum, bayan ta dawo daga school zaman ta kenan saman kujera mama ta fito daga bedroom ta ce, "Har kin dawo?" "Shigowa ta kenan, ina twins?" "Suna islamiyya, junior ma kuma yana hannun Mero." Miƙewa Ikram ta shige ɗaki don watsa ruwa. Dole ta shiga ta wanka ta fito. Kwana biyu Akram baya kiranta. Abin na damunta kuma yau satin sa biyu kenan bai zo ganin ta ba. Jikinta ne mugun sanyi, a hankali ta share wasu hawaye masu zafi. Yanzu ta fara haƙura da karatun mutum da baya so. Wayar da ta ɗauka da ke saman gado ta shiga kiran layin nasa, sai dai baya shiga. Abin da Ikram bata sani ba, aiki ne masa yawa don ko zama baya yi, kullum suna jeji suna fafatawa da 'yan ta'adda. Shi kuma bai faɗa mata ba saboda baya son ta ɗaga hankalinta.
Wannan dalilin ne yasa ko ta kira wayarsa ma ba ta shiga. Jiki babu ƙwari ta sanya 'yan riga mara nauyi ta kwanta ɗin. Ta saka wannan ta kwance. Turo ƙofar da aka yi ne sanya ta ji dagowa. Jidda ce ta shigo, fuskar ta washe da tsohon cikin ta wanda ya kai 6 months. Miƙewa zaune Ikram ta tana cewa, "Sannu da zuwa, maman twins." Tura baki Jidda ta ce, "Don Allah ki daina min wannan fata. Shi ma wannan ɗin da ya samu ya Umar ya sha raki in faɗa miki, domin na farko ban ji da daɗi ba." "Ai shikenan, mu dai yan biyu muke so," Ikram ta faɗa cikin ɗage gira. Shiru ne ya ratsa ɗakin yayin da damuwa sosai ke kwance akan fuskar Ikram. Jidda ta ce, "Yari na ganki wani somehow, ko ke ma kin kamu ne?" Kamar Ikram na jira sai ga hawaye shar. Jidda ta ce, "Subhanallahi, me ke faruwa ne, maman twins?" Cikin rawar murya ta ce, "Ba Hubbi ba ne ba, ko na kira wayarsa bana samu ba. Ban san me yasa ba. Ni dai kawai koma Abuja zan yi, tunda na lura baya son karatun nan da nake. Hankali na gabaki ɗaya ya kasa kwanciya, musamman akan farcinsa na ƙarshe. Na sa Akram wallahi akan mace ba shi da haƙuri kwata-kwata," ta faɗa tana sakin kuka. Jidda ta ce, "To yanzu ya za a, Ikram, tunda tun farko ya gwada miki baya so, ke ma bai kamata ki dage ba, tunda har ya fito fili ya faɗa miki dalilinsa." Ikram ta ce, "Ni ya zan yanzu? Kuma ina jin nauyi na ce na fasa karatun. Yanzu kawai ki shirya ki tafi, a cewar za ki je ki masa weekend ne, daga nan kar ki dawo. Kina ganin wannan shawarar za ta yi?" "Eh mana, amma kafin ki tafi sai kin gyara yadda zaki rikice masa gabaki ɗaya." Dan murmushi Ikram ta saki ta ce, "Na gode ƙawata. Ba wani abu, gobe sai ki zo gidana na raka ki har gidan Falmata mai gyaran jiki." "Allah ya kai mu goben." Iya Umar ne leƙo ɗaki na cewa, "Sarakan surutu, to lokaci yayi, ki fito mu ƙarasa gida." Dan ƙaramin bakin taji da ta turo ta ce, "Di, yanzu fa muka zo, har lokacin tafiya yayi, ni dai ka ƙara min lokaci." Jidda ta faɗa cikin turo baki ya ce, "To shikenan, amma fa ba za mu kai dare ba. Duk abin da zaki ki gama kafin dare." Murmushi Jidda ta ce, "Na gode yayana." Har yamma ta Jidda na gida suna shan hira da Ikram abinsu. Wannan kenan. To kwance take lif saman gado san ta kasa rintsa. Muryar ta da ke kusa da ita ce ta fara ringing. Saurin ɗauka ta ganin mai kiran ya sa ta kara a kunne tare da yin sallama. Ta ce, "Ina wuni? Lafiya lau Nur, ya karatu?" "Lafiya lau Hubbi, kwana biyu. Ina ka aje wayar ka ne? Duk sanda na kira ka ba ta shiga." Ikram ta faɗa cikin sanyin murya. Ikram da ke kwance saman makeken gadonsa kewa tana damunsa sosai ya ce, "Aiki ne min yawa Nur, shi sanya ma this week ban zo ba. Bana samun zama ne, I'm busy here. Yanzu ma ban daɗe da dawowa gida ba." Lumshe idanunta Ikram ta cikin sanyin murya ta ce, "Duk sanda aiki ya taso ma irin haka, please ka dinga faɗa min, duk da na shiga damuwa sosai saboda rashin jinka." "Okay, dan ki shafa min kan yara na, ki gaishe min da su, tunda na san by now sun yi bacci." "Za su je," Ikram ta faɗa a sanyaye ta datse kiran. Washe gari daga school gidan ya Umar Ikram ta wuce suka tafi gidan Falmata mai gyaran jiki, ta gyara mata na ban mamaki. Sati Ikram ta kwashe tana zuwa tana yi mata gyaran jiki, yayin da mama ta zuba mata idanu dan tsaf ta ji hirarta da Jidda. Wani irin kyawu Ikram din ta yi lokaci ɗaya. Yau ma da Ikram din ta je bakin lalle ta zana mata a hannayenta. Suka yi masha Allah saman hannun nata, sannan ta tafi salon aka mata kitso, duk da yawan gashinta da tsawon sa haka aka kitse mata shi. Kitson ya zana a kanta, duk da ba wasu ƙanana ba ne ba, amma sun yi kyawu. Jidda ta ce, "Kin ganki kuwa yadda kika yi shar?" Dan murmushi Ikram ta sake ta ce, "Sai dai kawai ya gani. Ni kaɗai zan tafi ko? Dan ko Junior ma a gida zan bar sa." Yar shewa Jidda ta ce, "Ki mai isar ki, wallahi lokacin ki ne, sai dai ki haifa ki ajiye mama ko?" Hakan yayi. Dariya Ikram ta sake suka fito suka shige mota, sai da Ikram ta sake Jidda a gida sannan ta nufi gida. A falo ta samu mama zaune ta ce, "Sannu da gida, mama." "Yauwa Ikram." Zama Ikram tana tunanin ƙaryar da za ta yanko mama, dan ba ta so ta san Abuja za ta tafi, don kunyar faɗa take yi ta ce musu cewa can za ta je. "Mama." Mama da hankalinta ga baki ɗaya ke kan TV ta ce, "Na'am." Ikram ta ce, "Mama, daga makaranta za mu tafi excursion Bauchi jibi." Kallanta mama ta tsaf ta saki murmushi ta ce, "A haka zaki tafi excursion da wannan uban gyaran da lallen? Dama excursion kika yi ma wannan gayin?" Zazzare idanu Ikram ta shiga cikin kama kama ta ce, "A'a mama, ban ma san da tafiyar ba sai yau. Da na san da tafiyar ba zan yi waɗannan abubuwan ba ma." To kin tambayi mijinki? "Na faɗa masa." "To shikenan, Allah ya kai mu." Da Amina Ikram ta amsa. Mama ta ci gaba da cewa, "Da Junior zaki tafi ne?" "A'a, nan gida zan bar saboda bana son ya sha wahala." Kallanta mama take sosai ta ce, "Shikenan." Miƙa Ikram ta sumu sumu ta shige ɗaki ta fara haɗa kayanta tun ranar. Washe gari ta ƙara zuwa gidan Hajiya Falmata ta bata wasu magunguna masu inganci. Daga nan ta biya mall ta sake sayayyar ƙananan kaya ta dawo gida. A gajiyar likis a falo ta samu twins na karatu. Junior cikin tata ta yi tako yana ɗaga mata hannu, ta ɗauke sa tana masa wasa. Twins suka ce, "Ummi, sannu da zuwa." "Yauwa." Sannan ta shige bedroom ɗauke da Junior. Washe gari tun 10 Ikram ta gama komai, ta yi ma direban ta magana ya zo, ta sanya kayanta a boot ta ɗauki hanyar Abuja. To da misalin ƙarfe 1 na rana daidai Suka iso garin Abuja. Da gidanta aka yi da ita, direba ya hon, mai gadi ya wangale masa gate ya shigo. Ya daidaita parking. Kayanta direba ya ciro mata da ke cikin boot, jaye da trolley ɗinta ta nufi ƙofar gidan. A hankali ta buɗe ƙofar, cikin sa'a ta buɗe. Gidan fes da shi, sai ƙamshi yake yi. Komai na gidan an sauya, duk sabbi ne fil. Sama ta yi a hankali jaye da akwatinta cikin sanda ta tura ƙofar ɗakin ta shiga. Kwance ta hango saman gado, kafafunsa sanye da boot, yana sanye da wandon kakinsa a jikinsa, babu riga. Ya kwanta lif, ya kwanta rub da ciki, da alama bai san lokacin da bacci ya ɗauke sa ba ma. Dan yayi baccin ne, yanayin baccin nashi ya fi kama da na gajiya. Wani tausayinsa ne ya kama ta. Ƙarasawa ta zare masa takalmin kafarsa, dan matsowa ya gyara kwanciyarsa. Saman gadon tayo tana fuskantar sa. Har dan fadawa yayi. Miƙewa ta shige toilet ta watsa ruwa a gaggauce, ta fito sai sallah tana idarwa ta hayo saman gadon. Ta rungume su tsam a jikinta, har mamaki take yadda san bai ji motsin ta ba, musamman yadda yake mutum mai jin sauti komai ƙanƙantarsa. Hakika ba ƙaramin gajiya ya ba. A hankali buɗe idanunsa hawayen da ke cike da bacci, ya ƙura mata idanunsa. Yana kallon ta kamar a mafarki. Ƙara lumshe idanunsa ya buɗe, cikin wata kasalalliyar murya ya ce, "Nur." Cike da mamaki ganin ta kusa da shi, yana kai hannunsa saman fuskarta. Tana sakin murmushi, shigewa jikinsa tana ja masa cheek ta ce, "Yeah, it's me. Really?" Akram ya faɗa yana miƙewa zaune sauri. Rungume su tsam a jikinta ta yi, ta sanya labbanta masu taushin gaske ta manna masa kiss a gefen fuskarsa. Ƙato ajiyar zuciya Akram mai saki ya furta, "I miss you, Nur." "Miss you more, hubby." Karan hancin ta yake ja tare da ɗaura labbansa a saman nata, ya sakar mata kiss ya ce, "I love you. I love you more and more, hubby." Hannunsa ya kai saman labbanta wanda ya masa masifar kyawu, ya furta, "Wow, ki yayi kyawu har da kitson kanki." Akram ya faɗa yana shafa kitson kanta wanda ya masifar kyawu. A hankali tura hannayensa cikin rigarta cikin lumshewar idanu. Saukar tattausan fatar hannunsa cikin jikinta ya sanya ta sakin ajiyar zuciya mai ƙarfi. Da ita ba ƙaramin kewarsa ta ba, musamman yadda ta banki magunguna sosai. A shagwaɓe take yawo da hannunta a cikin lallausar sumar kansa, sannan a hankali yake yawo da hannunsa akan skin ɗinta. A hankali zare rigar jikinta ya ɓalle bra ɗin jikinta. Take breast ɗinta suka bayyana, ƙasa da kansa zuwa daidai ƙirjinta wanda suka tsaye ƙyam kamar bata taɓa shayarwa ba. A hankali ya sanya harshensa yana ɗan sucking saman ƙirjin. Lokacin da ya fidda wani irin numfashi tare da sake shigewa cikin jikinta cike da tsantsar kewarta. Ƙasa sosai ya ƙara yi da kansa inda ya ɗaura bakinsa daidai tsakiyar breast ɗinta, slowly yake wasa da harshensa akan fatar jikinta. Sosai ta fara fita a hayyacin tana mai ba su haɗin kai da zafi-zafi kan nipples ɗinta suka mimmiƙe. Ya sanya tattausan leɓɓansa yana musu wani irin sucking kamar ya samu honey. Yayin da yadda yake murza jikin nata ya sanya ta cusa hannayenta cikin sumar kansa. Yayin da lallausan jikinsa ke gogar fatar ta. Harshen sai sanya yana sucking wuyanta a hankali, cikin sanyi yake shan bakinta, tana maida masa da martani yana murza breast ɗinta. Yayin da babu abin da ke tashi a ɗakin sai numfarfashi. Ƙasa sai labbanta ta kama nipples ɗinsa tana sucking, hannayensa na saman breast ɗinta yana murza. Sosai suka fice daga hayyacin cikin nutsuwa. Ya mata rumfa da faffaɗan jikinsa yana aika mata wasu saƙonni masu zafi-zafi wayanda ke cike da zallar kewarta. Haka ita ma cikin zafi-zafi take maida masa da martani. Sosai suke jiyar da junansu farin ciki wanda ya sanya suka nuna wata duniya ta musamman. Matsaita sosai a jikinsa yayin da jikinsu ya yi very weak. Fuskar ta cusa a cikin ƙirjinsa, dan murmushi sake yana tallabo fuskar ta ya ce, "Ina 'ya'yana?" Sosai tambayar ta ba Ikram dariya, amma sai ta danne. Da can bai tambaye ta ba sai da ya samu isasshen nutsuwa. Farautai da idanuwan ta ce masa, "Suna gida." "Me yasa baki taho da su ba?" "Saboda wannan zuwa nawa ne ni kaɗai." A hankali yake murza hannunta ya ce, "To ya aka kika zo bayan baku hutu ba, kuna tsakiyar semester?" Lumshe idanu Ikram ta ce, "Excursion na zo ai." Dariya Akram ya sake yana cewa, "Wato ni ne excursion din? Haka kika faɗa su mama kenan?" Daga masa kai Ikram tana sakin dariya ta shige jikinsa. Daga ta yi cak ya naɗe su a cikin bedsheet, suka yi toilet. Wanka suka yi tare suka fito saman sofa ya ajiye Ikram. Yana sakin murmushi don san farin cikinsa ya gagara ɓoyuwa. Wayar Ikram da ke cikin jaka ce ta yi ruri. Ikram ta ɗauka ganin sunan mama, ta ɗan ɗaura yatsanta saman bakinta. Akram alamar ya shiru. Sallama ta tare da gaishe da mama, ta amsa daga ɗaya ɓangaren tana cewa, "Ki isa lafiya?" "Lafiya lau muka iso." "To madalla, ki gaishe min da shi mijin naki." Wani yar Ikram ta ji kamar an doka mata guduma, wata muguwar kunya ce ta kama ta. Rantsa idanuwan da ta yi, mama ta ci gaba da cewa, "Su ma yara ga baki ɗaya jibi za su dawo, tun da kin yanke abin da ya fi dacewa." Jiki a sanye Ikram ta ce to, ta ce mata to. Suka sallama da mama, hawaye ta fara matsewa. Akram ya dawo kusa da ita yana cewa, "Menene, Nur?" Jikinsa ta shige tana cewa, "Mama ta gane wajen ka na zo." Shafa bayan ta yake ya ce, "To menene na kuka? Wajen mijinki fa kika zo, ko ba haka ba?" Daga masa kai ta tare da zagaye hannayenta a jikinsa ta ce, "Ta ce fa za ta maido yaran gabaki ɗaya jibi." "Ai na fi son haka, ke ma kin dawo kenan ko?" Daga masa kai Ikram ta feke sakar mata a goshi cike da tsantsan farin ciki. To rayuwa na tafiya, lokaci na gudu. Tunda Ikram ta zo Abuja ba ta koma ba. Change of Institute Akram ya mata ta dawo Abuja gabaki ɗaya tare da twins. Gabaki ɗaya kan iyalinsa yanzu ya zama waje guda, wanda aka yafi masa komai daɗi. Katon kamfani Akram ya buɗe Ikram ganin a cikin garin Abuja na harkar kayanta mai suna Mrs. Akram Bridal Wears. Sosai Ikram ta fice akan kayanta masu kyawu, yanzu har na maza suna ɗinka kala-kala, musamman na amare wanda za su yi aure suke haɗa musu kayan naftar dina. Ikram na da sabon shigar ciki aka fara shirye-shiryen bikin Jabir, wanda kusan bikin duk ta yi shi ne cikin laulayi. Wata irin kula take samu da soyayya wajen Akram yayin da take raina cikin ta hankali hankali kwance. Ranar wata Alhamis ta tashi da naƙuda, suka tafi asibiti, ta haifi baby boy ɗinta wanda ranar suna ya ta suna Abba Muktar, ana masa laƙabi da Daɗi. To gabaki ɗayan su zaune suke a falo suna sanye cikin hijabai suna rera karatu Alƙur'ani yayin da Ikram ke ƙara musu. Daɗi na gefe yana wasa da kayan wasansa. Turo ƙofar gidan da aka yi ne sanya Ikram ɗan ɗagowa ta zuba masa kyakkyawan idanunta. Yana sanye cikin kakin sa wanda ya matuƙar amsarsa. Da gudu yaran nasu suka miƙe suna cewa, "Oyoyo Abi." Rungume sai tsama jikinsa yana fekin kumatunsu. Tare da kama hannunsu suka iso tsakiyar falo. Murmushi Ikram ta saki, yaran suka kwashe alƙur'anansu suka shige ɗaki. Briefcase ɗinsa ta amsa tana furta, "Sanda zuwa." Da yawa ya amsa mata tana gaba yana biye da ita a baya suka shige bedroom. Suna shiga ya jawo ta gabaki ɗaya cikin jikinsa. Ɗan ƙaramin bakin ta turo tana son magana. Barin da suka ji da falo ya sanya su fitowa waje a tare. Daɗi ne tsaye gaban TV ya rikito da receiver yana dariya. Da sauri Ikram ta karasa za ta kai masa duka. Akan mai ɗauke sa yana cewa, "Ai haƙuri." Bata fuska Ikram sai ta wuce ɗaki fu ta bar su nan tsaye. Shi da Daɗi da yake rarraba idanu. Yana dawo daga masallaci ya shigo ɗaki, tana zaune saman dadduma tana shafa addu'a ya ce, "Amin sai da Ikram." Dan ƙaramin bakin ta turo tana danke da duma za ta wuce sa, ya jawo ta gabaki ɗaya jikin sa ya ce, "Fushin duk nan menene?" Dan ƙaramin bakin ta turo ta ce, "Ba ka fi son 'ya'yanka da ni ba?" Waro idanunsa Akram ya ce, "Ni na isa," ya faɗa yana ja mata karan hanci. To turo ƙofar ɗakin da aka yi ne, turo ƙofar ɗaki ta shigo cikin tsadar latsinta lemon green riga da skirt wanda ya dace da ita. Ya mata masifar kyau, ta ɗaura ɗan kwalin ya zauna mata ɗas. Da sallama a bakin ta ƙarasa shigowa cikin ɗakin. Akram na zaune bakin gado, hannunsa riƙe da wani littafi wanda muna iya kiransa da diary. Dan ɗago idanunsa yayi ya zuba akan Ikram ɗin wanda ta ƙara cika da girma, ya saki murmushi yana sanye cikin kakinsa wanda ya masa masifar kyawu. Miƙa mata hannu yin ta kama cikin murya mai sanyi ta ce, "Abin Junior, kai kaɗai muke jira fa." Diary hannunsa ya aje wadda ke ƙunshe da rayuwarsa gabaki ɗaya. Littafin Ikram ta amsa ta duba, ɗan murmushi ta sake suka fito falo a tare. Gidan fale yake da yan uwa da abokan arziki domin ta yi Akram murnar zama shugaban sojojin Najeriya gabaki ɗaya. A hankali yake taka yana tunanin rayuwarsa ta baya wadda baya marmarin tuna ta. Yana mai yi wa 'yan baya addu'a masu yana addu'a masu irin ɗabi'arsa Allah ya shirye su da duk mai hali irin nasa na baya ma, kamar yadda Allah ya shirya sai ya kawo masa Nur cikin rayuwarsa. Ta zama masa haske, ya gyara rayuwarsa, ta tashi daga tubalin toka ta koma ingantaccen tubali wanda babu abin da zai rushe ta har ƙarshen rayuwarsa. Hannu Ikram ta sakale cikin nasa har suka iso tsakiyar falon suna sakin tattausan murmushi wa junansu yayin da idanun suka tsaya akan Junior da ke wasanninsa da yara 'yan uwansa. Wani farin ciki da nishaɗi ke ratsa su dukkaninsu lokaci guda da ya sanya Junior a idanunsa, don burinsa yaron ya kasance cikin farin ciki. Wani dalilin ne ya sanya ake masa laƙabi da Abin Junior, domin duk cikin 'ya'yansa shine ɗan gatansa gabaki ɗaya. Hakika sun yi gwagwarmayar rayuwa tare da Habib. Mutum ne mai tawakkali da haƙuri, a kullum yana fatan ɗansa ya biyo kyawawan halayen mahaifinsa. Saman dogo kujera ya zauna gabaki ɗaya dangi da 'yan uwa suka jera domin cameraman ya haska su hoto. Jawo Ikram jikinsa akan yayin da Daɗi na saman cinyarta. Aka ɗauke su ya ƙara matsaita a jikinsa inda ta ce, "Wannan yaro akwai jaraba. Wajen hoton ma sai ka maƙalƙale ta." Gabaki ɗaya fara aka fashe da dariya, mai hoto ya ɗauke su yayin da suke dariya don har su Abba sai da suka dara. Kallon Ikram ne tare da sakar mata fek a kumatu ya furta, "I love you, Nur." Rinza idanu ina tana cewa, "Allah wadaran naka ya lalace." Nawab da faɗuwarsa yanzu ya shiga cikin hoton, cameraman ya haska su da kyawu gabaki ɗaya mutanen cikin littafin wanda aka gama da su fuskar su gabaki ɗaya a washe. To alhamdulillah, a nan muka kawo ƙarshen wannan labari na mai suna Tubalin Toka. Da fatan kun ji daɗin shi, ya ilmantar kuma ya nishaɗantar da ku. Sai ku biyo mu a cikin sabon labarin da za mu kawo muku nan gaba insha Allah. Bisalam. Bismillahir Rahmanir Rahim.